La shakka mu a wannan ƙasa mu gode wa Allah. Allah ya mana baiwa, ya mana gamdakatar da manyan maluma masu karantar da mu wannan addini. To, la shakka an san ƙalubale da abubuwan da aka fuskanta a cikin 'yan kwanakin nan na wato adawa ga musulunci, wanda zan ɗan yi ishara, ya kamata musulmi mu farga, mu san cewa ba mu da makamin da za mu iya tinkaran abokan gabanmu fiye da riko da addini, riko da sunna, bin asbab na tabbata wanda za su haifar wa musulmi kariya daga Allah. Allah ta'ala a aya ɗaya ko biyu zan ce ya tattare sabuba na cin nasara akan abokan gaba a cikin abubuwa guda biyar. Cikin Suratul Anfal Allah ta'ala ce, ya ayyuhal ladhina amanu idza laqitum fi'atan, ya ku waɗanda suka yi imani, in kuka sadu da, kuka haɗu da, kuka yi gamo da wani ɓangare na makiya kenan. Fi'atan ay al'adiya, wadda take gaba da ku, take neman ku, take son ta kashe ku, take son ta kaskantar da ku, sai ce fathbutu, ku tabbata. Ta yaya? Me fathbutu? Tabbata wato akwai asbab, sabuba da suke sa mutum ya tabbata, wanda la shakka tabbata ba aiki ne na wasa ba, wanda ya sa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya kan roki Allah tabbatuwa, tabbata akan tafarki, wanda wannan tabbatar tana yiwuwa ne da riko da addini.